A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abin da ya shafi lafiyar jikukunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abubuwan da muke, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 5:30 na yamma. Kamar yadda 'yan uwa suka dingi tambaya kuma suka dingi magana, kamar yadda na alƙarwata dai gashi nan ɗin an samar da shi, musamman ta yadda muke hararo wannan wata na wata Ramadan. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon riskar wannan wata. Kan magana ta istoma, idan muka koma jamhuriyar Nijar, idan muka dawo Najeriya, matsala ta gyamban ciki a Hausa ko kuma a kira ta da olsa. So da yawa mutane za ka ga idan wannan lokaci ya yi sukan samu matsaloli, ya'ani ta wajen yadda za su gabatar da wannan ibada, wanda babu wata falala da ta fi a ce a wata Ramadan ka tsinci kanka kana azumi. Babu wata falala wadda ta kai ta. Kamar yadda wani malami na daji yana faɗa, rana ɗaya idan ka samu ka azumci wannan watan a raye, kafi wanda ya mutu shekara 10 a wajen Allah. Domin tsawon zamani, tsawon rayuwa, aikin alkhairi ƙara daɗawa yake. Saboda haka muka duba da cewa ana faɗin magunguna na olsa kala-kala, ga sunan bayan Allah suna yi, wasu yana musu, wasu kuma bai musu. A cikin hikima tamu da bincike muka ƙara binciko wasu magungunan, a yanzu haka mun haɗa su ga duk wanda yake buƙata, in dai a faɗin Najeriya yake da kuma Afirka, inda mota za ta iya zuwa, ko wanda ya san za a iya, yana da wanda zai iya amsan masa, misali a nan Najeriya zuwa ƙasar da yake. Amma kamar Nijar muna tura saƙo, ba mu da matsala. Amma ban san sauran ƙasashe ba. Akwai 'yan Ghana, kamar wasu dukkansu suna zuwa kasuwanci Kano, suna turo saƙo, muna tura musu. To amma in dai a nan Najeriya kake, ga yanan mun samar da shi cikin sauƙi. In Allah da za mu baku domin ku yi gabatar da wannan azumi cikin kwanciyar hankali. Wannan shine 1 liter, ga wanda zai iya karɓan 1 liter sai ya mallake shi. Akwai kuma 2 liters babban shi, ga duk wanda yake buƙata sai ya mana magana ko kuma ya kira mu a lambar da muke bayarwa, sai a gaya mai farashi domin ka yi amfani da wannan maganin ƙwalsa, wanda bi iznillahi rabbi za ka yi azumin ka in Allah ya yarda, babu kyarma, babu jin yunwa. Sai dai ƙarin bayani, kamar yadda ake sha magana shine kullum duk lokacin da aka ce maganin ulsa bai son kaza, bai son kaza, to kwanciyar hankalinka, kwanciyar hankalin shi shine ku kiyaye. In aka kiyaye dokoki to za a samu lafiya. Amma mafi yawa dama rashin bin dokar shi yake sa ake tsintar kai akan cikin hali na kakanikayi akan abin da ya shafi magani. Ga duk mai buƙata wannan haɗaɗɗen maganin ulsa zai tuntuɓe mu, kuma za mu tura masa duk inda yake cikin farashi mai rahusa. Kamar za mu ce bonanza ne, bonanza ne na watan Ramadan, mu ma za mu ba da namu taimakon. Kai dai ka ji da kuɗin motar da za a tura ma, don kai za ka biya, sai abin sadakar da za mu ɗora wanda ƙalilan ne bi iznillahi rabbi. Allah subhanahu wata'ala ya warkar da mu, ya kuma ba mu lafiya, ya sa kuma mu wannan azumi a muna masu lafiya, ya kuma sa mu cikin ƴantattun bayi, ya kawo mana kwanciyar hankali da tsaro da fitintunun da suke taso mu a wannan ƙasa. Allah kai mana haka don tsarkin sunayenka. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.